Alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda na ga ya kamata a ce na yi sabon bidiyo yadda ake haɗa skirt pieces, saboda wancan bidiyo da muka yi ya zama guntu biyu, kuma dai gaskiya tsohon yayi ne. So kuma kun san komi na canzawa. So wannan yake ya kamata cewa kuma muku sabuwar haɗa kamar yadda muka yi sabuwar yankan skirt pieces. So yanzu kuma ga mu da sabon bidiyo na yadda ake haɗa skirt pieces har da gidan ɗuwayu da komai nasa za a yi, saɓanin shi wancan da muka yi bai da gidan ɗuwayu, amma yanzu wannan za mu yi shi. Idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗina, so Allah ka ɗan je ƙasa ka danna mini kalmar na ta subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku dama a dinga sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma ni ma zan ƙara jin ƙarfin gwiwa in ci gaba da muku wa'annan bidiyon da nake yi. Wa'anda yake kuma dama sun taɓa danna min subscribe, so yanzu kuma sai su danna liking, sannan kuma su yi sharing. Yawwa. To yanzu dai kamar yadda nace muku, haɗa skirt pieces wannan full landing ne, saɓanin shi wancan da mun kai ba full landing ba ne. To shi wannan full landing ne. In Allah ya so zan yi amfani, zan yi haɗa shi har daga farko har ƙarshe, kuma ina haɗa ina guga saboda a ga yadda za a gogewa. So yanzu wannan shine pieces na gaba, gashi nan guda biyu pieces na gaba, ga nan ɗinsu nan su ma na aza na yanka. To yanzu kun gani shi wannan nan za a ɗinka, nan ba nan ba, nan za a ɗinka, za a fara ɗinkawa ne kamar yanzu misali shi na haka. Kun ga nan guda biyu na riga na birkice su nan haka, shi ma wannan gashi guda biyu sai a zo a aza haka. Wannan zai zama back and front kenan. Za a fita daga baki ɗayan ɗinki sai a zo a aza a ɗinka, a ɗinka, a ɗinka har ƙasa. So gashi yanzu na gama ɗinkawa, to sai a buɗe wannan landing ɗin kamar haka, shi ma sai a buɗe guda ɗin. To kun gani yanzu, kun gani ko? Kun gashi nan ya zama nan ɗinki ya ɓace, nan ma ya ɓace. To wannan two pieces kenan na gaba. To saura na gefe gefensa da su kuma za a ɗauko su a haɗa. To su ma yadda za a yi musu, a ɓatar da ɗinkin gaba gabaki ɗaya ta kowane gefe, shi ma sai a ɗauko landing ɗin kamar haka, landing na ƙasa, sai a aza a fara aza ga kamar haka, sai a ɗauko wannan shi kuma sai a aza kamar haka, sai a ɗauko atamfa shi ma gashi, shi ma sai a ɗauko shi a aza kamar haka, sai a zo a ɗinka. Sai a kula ana tafiya ɗinkin na ƙasa da na sama suna tafiya tare. So gashi yanzu na gama ɗinka shi wannan gefen, sai a zo nan wajen da an kai corner ɗin, sai a ɗaya mai yanka ɗaya haka ko biyu, yanka uku haka. To shi ma nan za a yi masa back and front ne, shi ma za a ɓatar da wanga ɗinki ne, za a ɓatar da shi. So yanda za a yi kamar haka kawai, kun gani kamar haka, kamar shi da haka ɗinsa, sai kawai a bar shi, sai a yi haka, sai a ɗinke. Kun gani kamar haka da nake yi yanzu, sai a ɗinka. Kawai ɗinkawa da kyau a tafi kawai. Idan an zo wajen sai a tura, kada a take tsakiyar. Kun gani kamar haka da nake yi ɗin. To gashi kun gani yanzu gaba ɗaya, kun gani ko? Kun ga yadda na yi gaba ɗaya duk gaban da na gefe-gefen da suna cikin na tsakiya. To shi ma nan sai a zo a ɗaya mai yanka yanka kamar haka saboda shape ɗin ya zo da kyau da kyau. To sai a riƙe, sai a jayo shi kamar haka.
Gani gashi nan yanzu ya hito. Kun gani gashi an ɓatar da ɗinkin nan gefen, an ɓatar da shi. Sai a ɗan sa almakashi daga ciki kamar haka, sai a ɗan ja, wanda za a zo a goge yanzu idan an abin nan, za a zo a goge. To sai a ɗauko pieces na gefe ɗaya, shi ma a yi masa kamar yadda aka yi ma shi wannan. Shi ma a yi masa kamar yadda aka yi. Kun gani kamar haka. Amma wannan sai shi ya koma ƙasa, a ta koma ƙasa kamar yadda muka kamar saɓa da muka farko kamar haka. Kawai da yadda an kai ma wancan, shi ma haka za a yi shi. Sai shi ma a ɗauko nasa landin, shi ma a aza daga sama saboda a ɓatar da ɗinki ta ko'ina. Kuma wannan siket ɗin ban yi shi turn up ba na ƙasa, layin ƙasa. Zan yi shi ne in na gama in yi sai da ƙasa in layi. Saboda gaskiya ina ganin ya fi min sauƙi. To ba shi ma sai a ɗinka, shi ma sai a ɗinka sai ƙasa. Shi ma dai sai duk a yi masa yadda aka yi ma wancan, a ɗan yanka. To shi ne idan an zo za a lallanƙwasa wannan gabaki ɗaya ya koma ciki, ya koma ciki kamar haka na cikin. A ɓatar da shi gaba ɗaya ya koma kamar haka da na yi yanzu. Shi ma sai a zo a take, a zo a yi masa shi ma a ɓatar da wannan ɗinkin.
Ba a da haka nan wallahi. Kai na zan yi tahiya a nuna wara. Kai ko.
So ga shi ma yanzu bayan an yi wannan yanka yanka, shi ma sai a birkice sa. Ɗan kwali. To daga nan kuma sai a zo a fara guga. A zo duk a bi baki bakin ɗinkin a goge saboda ɗinkin shi kwanta da kyau da kyau, ya fito da kyau yadda ake so. Kamar yanzu haka, in akwai benci sai a je saman benci. Kuma ya ne ni saman tulu nake yi. Kun ga haka, haka za a ta bi ana fifitar da kwana-kwana. Sai a yi ta bi ana guga saboda shi kwanta. Ta yadda da an haɗa, da amma an haɗa ko ba a goge ba, za a ga ɗinkin ya hito neat. So haka dai za a yi, a yi ta bin dukkanin inda aka yi ɗinki ana guga gaba ɗaya, kuma har da ma atamfan ma duka ana bi ana gogewa. A yi ta bi kawai ana guga. So gashi yanzu na gama gogewa ɗin. To yanzu shikenan, shi wannan na gaba ne, an riga an gama da shi. Sai a aje shi a ɗauko na baya. A aje a ɗauko na baya. To ga shi kuma pieces ɗin baya, shi pieces ɗin baya za a yi masa gidan ɗuwayi. To yadda za a yi shi, shi ba irin ba yadda aka wancan za a yi ba. Shi yadda za a fara yi, kamar kun ga shi kamar haka. Nan ne za a sa zip ɗin, nan ne gidan zip. Ga shi. Idan kun kula, kun ga wajen ya ɗan yi ɗan curve, ya yi ɗan curve kaɗan ba da yawa ba. To yanzu ɗinkin shi za a yi kamar haka. Kun gani kamar haka.
Sai a zo a ɗinka nan za a ɗinka shi. Saɓanin shi wancan, kun ga ba haka mun kai ba. Shi nan za a ɗinka. Yawwa, shi ma na biyu gashi, piece na gefe guda. To bayan nan kawai shi ma sai a zo a buɗe kamar haka. Sai a birkita. To sai a ɗauko pieces na gehe-gehe, shi kuma na gehe-gehen baya, wanda su ma ga su nan guda biyu. Su ma sai a ɗauko shi kuma guda daban za a haɗa su kamar haka. Kamar haka kenan. Shi ma za a yi masa back and forward ne a ɓatar da ɗinkin. Sai a ɗinka shi ma har ƙasa. To shi ma sai a zo a ɗaya mana yanka-yanka, yan ƙanana guda uku. To daga nan shi ma sai a zo a kuma haɗe nan, a kuma ɗinke nan. Saboda shi ma wanga ɗinki na ɗaya shi ma a ɓatar da shi. To shi ma nan sai a zo a ɗan masa ɗan yanka-yanka. Amfanin wannan yanka-yankan shine shape ɗin ya fito. To sai a birkita. To gashi yanzu an haɗa na gehen dama kenan. Yanzu saura na gefen hagu. Gashi mun ajiye saura na gefen hagu, wanda shi kuma gashi. Inda shi kuma gashi na gefen hagu ɗin. Shi ma yanzu za mu haɗa sa. To yanzu shi ma ga shi ma na gefen hagun shi ma an haɗa shi. Ga shi. Yanzu shi ma sai a zo a goge. Yanzu shi ma sai a zo a goge shi kamar yadda aka goge na gaba. Wajen gugan ba wai kawai guga ake buƙata ba, a'a, ana gogewa, ana fitar da ƙerere ɗinki, ƙerere ɗinki, inda ya ɗan shishshige a fiffita a goge, inda ya ɗan tankwahe a ɗan ja a goge, inda bai kwanta ba a goge ya kwanta. Wannan shine amfanin ita wannan guga da ake yi. Ne idan aka yi ɗinki kuma zai fi fitowa neat yadda ake buƙata. A ga ya fito ya yi kyau. Duk yadda kake ɗinki, idan ba ka guga, idan ba hannunka na kwanci sosai ba, ka iya ɗinki yadda hannunka zai kwanta. So gaskiya ka dinga wannan guga saboda hannunka zai, ɗinki ka zai fi hita. Duk da gaskiya ni asali ba na guga, na yi ɗinki kuma ba za a ci ba a goge ba. To da bayani kawai saboda ka bi yadda ainihin zamani yake. Amma ni ko da na yi ɗinki gaskiya ba na goge kuma sai ya kwanta da kyau yadda ake buƙata. Ya danganta da kwancin hannu kuma daga keken da mutum ga aiki da shi. Wani keke na kwantar da ɗinki, wani kuma bai kwantarsuwa, wani sai an goge. To amma saboda ku masu koyo, masu son su ƙware, shi yasa ake muku yadda za ku bi ku ƙware. Amma idan kun ƙware ma kuma wata ba duk ba sai kun yi wannan ba. Sai.
Sai a ɗauko shi ma na gehen shi ma guda, shi ma a goge sa. Yanzu na gama gugar, sai a zo a haɗe tare da wajen zip. Kun ga wannan shine na gaba ko? Ga nan guda biyu, kyalle guda biyu, wanda shi ba a yi masa irin haɗiyar da an kai ma na gaba ba. Yanzu za mu ɗebe gidan ɗuwayu da gidan zip. Yanzu ga pieces na gaba, bayan an haɗa haka sai a ɗauko pieces na gaba, ga su nan, sai a zo a aza a ɗebe iya daidai faɗin shi da faɗin ƙugu kamar haka. Kun gani ko kamar haka? Kun ga nan shine gidan zip da gidan ɗuwayu. Yanzu za mu fitar da, kun ga, amma kun ga nan wajen ƙugu ga shi a bashi matsayin daidansa. Kawai sai a ɗan ja, da ɗan ja nan sai a ɗan fito kamar haka. Amma da an kawo, da an ɗan jawo an kawo daidai wajen shape daga ƙugu zuwa gwiwa. To da an kawo wajen daidai bayan gwiwa, to sai a fita kuma kamar haka kenan. Sai a ja ƙasa. Kun ga kamar yadda na yi ɗin nan. To kawai sai a zo a ɗinka. To yanzu ga shi na ɗinka, na haɗe shi. Kun gani? Sai a zo a goga. Ko a sa iron ma ko abin ga. To kamar yadda na gaya muku, ba dole sai da iron aka ɗinke, ko da scissors ma guga irin haka ma yana yi. Sai kawai da iron ya yi kwanci. Kun ga yanzu, kun gani ga gidan ɗuwayu, kun gani ya ɗan tashi, an bai tashi da yawa ba. Amma idan an sa, za a ga tashi da yawa. Kun gani kamar haka. To daga nan sai a zo a sa zip, a zo a ɗan walwale, a ɗan walwale, a walwale kamar inci 10. Kamar inci 10 sai a sa zip. Wanda ga zip ɗin nan, shi zip yadda ake sa zip, yadda ake sa zip ɗin, za a mishi, za a yi turn off ɗin shi ne kamar haka. Shi da ɗin shi haka ɗin sai a aza. Idan aka aza daidai inda ɗinkin aka walwale ɗinkin, sai a zo a aza ta baya yadda za a yi shi shi ɓoye. Sai a dinga ƙoƙari cewa ɗinkin da za a yi na zip ɗin shi bi saman ɗinkin da an ka walwale. Shi bi saman ɗinki wanda an ka walwale.
Akwai.
A yi reverse. Sai a dawo a ƙara take gehen zip ɗin guda. To sai a zo kuma a juya, a juya shi ma wannan gehe, shi ma a yi masa haka nan. A kula dai kawai ɗinkin da za a yi na zip ɗin ya taho daidai saman ɗinki. Kamar misali, kun ga nan ga inda ina warware ɗinki, ga wani ɗinki nan na warware. To ɗinkin zip ɗin da za a yi shi taho daidai saman ɗinkin ga. Saboda shi zai ba da dama wannan shape ɗin na gidan ɗuwawi ya hito. Idan ba a kula da shi ba, an ka bi shi straight kawai, to za ka ga gidan da an ka yi na ɗuwawi ya shanye, babu. To amma idan aka bi ainihin ɗinkin, to za a ga ya shanye. To kun gani yanzu ko? Kun ga zip ɗin ya ɓace. Wanda idan aka ja, kun gani. Kun gani ko? Ya ɓace shi ma. To, yanzu shi kenan, an riga an gama. Akwai buƙatar kuma wajen ga a ɗan dahe shi, a ɗan dahe nan wajen ƙarshen zip ɗin, a ɗan reverse sama. Saboda sometime Wajen idan ɗan sha wahala shi na walwalewa. Sai a ɗan mai ɗan bas. To yanzu za a kulle skirt ɗin. Yanzu za a kulle mai shi, tana da jiki ne, tana da hips ne. Tana da hips ne sosai. Don hips ɗinta wajen 22 ne, 22 ne hips ɗinta. Yayin da kuma kunkurunta yake inci 18, 16 da rabi kai. 16 da rabi. To sai a zo a aza su kamar haka. To sai a zo a fara fitar da awo. Ɗauko alli kusa, a ɗauko tape. Ita na ce muku kunkurunta 16 da rabi ne, ko mu sa 17 ba kawai. Kun ga bakin nan daga nan wajen tsakiyar skirt ɗin, tsakiya sai a auna inci 8 da rabi. Shine in aka haɗa shine ya zama inci 17 kenan ko haɗin ƙugunta kenan. Sai kuma haɗin hips. Da haɗi daga nan shi kuma daga nan sai a zo a auna 22 da nata ko, to sai mu sa 11 kenan. 11 shine 22. To sai a taho nan, nan shi kuma wajen gwiwa. Sometime ma nan suke na macewa, shi ma sai a auna. Wannan ya danganta da yanayin ku da kuka ga mai ɗinkin da ku kuma duk mahi yawanci dai abin da aka sa nan wajen ƙugu kamar nan 16 ne ko 17 ne ko, to nan ma ana iya sa 17 ɗin ko kuma a sa 18. Ƙara inci guda saɓanin wajen ƙugu kamar haka. 18 kenan. To sai a zo a ja layi. Kawai sai a tafi har ƙasa. Ga shi. Kuma sai a kula wajen ɗinkin, a bi ɗinkin straight. So ga shi yanzu na gama ɗinka da nan gehe, saura shi kuma gehe guda. Inda shi ma za a yi masa ne kamar yadda aka yi ma wancan. To amma kasancewa wannan gidan zip ɗin shi na da ɗan space, to sai a auna daga nan ƙarshen ɗinkin ga sai a auna. Tahowa inda ake buƙata shine 17. A taho daga nan hips, daga nan wajen ɗinki tsakiya shi kuma tahowa 22. Sai a taho daga nan shi kuma tsakiya wajen gwiwa tahowa ƙasa shine 18 ko 18 da rabi, ya danganta da yadda mutum. Shi ma sai a zo a zana kamar dai yadda aka yi wancan ɗin. Shi ma haka za a yi. Nan idan an zo kawai za a bi tsaye ne. Yanzu gashi mun gama haɗawa. Wasu suna yanka nan wajen ga, ana yanka nan a ɗaya yanka saboda shape ɗin ya zo da kyau da kyau. Ni kuma zan yi ta saboda dama ina yin wannan yanka. Gashi kamar haka, sai a kula kar ta cimma ɗinki. Nan ma a zo a yi guda. Wasu ba su yi, wasu kawai gogewa ake yi. Amma duk da aka goge ɗin gaskiya, abin da ake cewa ya fi hita in ba a goge an ka yanka ɗin. Sai a zo a lanƙwasa shi siket ɗin kamar haka. Kun ga yanzu ya dawo. Kun ga farko ba mu hidda wannan curve ɗin na ƙasa ba. To gashi sai mu zo mu fitar da shi. Dama na san cewa ita skirt ɗin nan tsawonta 42 ne, sai na ɗebe 44. So yanzu kawai za a auna kamar inci guda, kamar haka kenan. Sai kawai in yi round, in mishi round da ba komai ne sai an zana ba. Yanzu gashi yanzu na masa round. Kawai sai a zo a mishi kamar haka. Wanga ɗinkin da an ka yi na nan sai a buɗe, a sa ko iron ko scissors a goge. A goge saboda ya kwanta. Amma a sa iron, a sa iron zai fi.
Yanzu wannan siket ɗin an gama haɗa shi, abinda kawai ya rage a lahe ƙasa a kuma lahe sama, lahe saman siket. A yi gidan tumbi a lahe. To shi kuma wa'annan gidan tumbi da lahe da ake ma sama, duk mun riga mun yi bidiyo yadda ake yin su, yadda ake yin lahin saman siket. Wanda bai kalli bidiyon ba sai ya duba nan cikin channel ɗin akwai, ya duba nan cikin channel ɗin akwai bidiyo yadda ake lahin saman siket, sai ku kalle shi saboda kada wannan bidiyon shi nauyi sosai. So kun gani yanzu gashi kawai sai a kunna ayon kuma a zo a goge abin nan kawai, a zo a tattasuwa a goge shi, shape ɗin ya kwanta da kyau ya fita. So kun ga yanzu gashi mun gama haɗa shi wannan siket ɗin. Kun gani kuma ƙasa ya buɗe gaba. Kun gani gashi yanzu mun ƙare baki ɗaya. To, lahin nan kwaf ɗin da ake ma wanga waje a lahe, akwai bidiyo a cikin wannan channel ɗin. Shi nan yadda ake lahin saman siket, sai a je a dube shi a kalli yadda ake yi. Yawwa, na gode ƙwarai. An da Allah kada a manta, idan yau ne, kamar yadda muka faɗa farko, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, su kai mana subscribe, waɗanda ko da kuma dama kuma suna nan, su yi mana like, su yi sharing. Yawwa, mun gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin bidiyo na gaba. Na gode ƙwarai.